Sauti na tara, tarbiyyar yara, da yake zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim, wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Duk da an so yawaita yara, amma kuma za mu ga ruwayoyin da suka nuna cewa samuwarsu fitina ne ga ɗan adam. Ma'ana fitina a nan jarrabawa. A cikin abin da ya zo a cikin Jami'ul Akhbar shafi na 283 ya zo cewa yaranmu sanyin idaniyanmu ne, ƙananansu sarakunanmu ne, manyansu maƙiyanmu ne. Idan suka rayu su fitine mu, idan sun mutu su bakanta mana rai. Nahjul Balaga hikima ta 352 ta zo cewa kada ka sanya mafificin himmarka ‘ya'yanka da matarka, domin su in sun kasance masoya Allah ne, Allah ba zai tozarta masoyansa ba. Idan sun kasance makiya Allah ne, to me ya dame ka da bakin ciki da makiya Ubangiji? Haɗa waɗannan ruwayoyi da wanda suka gabata a sautin da ya gabata ba abu ne mai sauƙi. Muhimmi shine idan sun kasance salihai, to ka muhimmantar da su. Idan kuma ka yi ƙoƙari salihancinsu amma suka ƙi, ka wahala a kansu zaman nagari suka ƙi, to sai ka shagaltu da kanka ka rabu da su. Shi sa za mu ga ruwa da su a cikin Bihar juz'i na 104 shafi na 67, Imam Ali yana cewa ban roƙi Ubangiji na ɗa mai kyan fuska ba ko mai kyan diri da tsayi, sai dai na roƙi Ubangiji ya bani ‘ya'ya masu biyayya ga Ubangiji, masu tsoron Ubangiji, ta yanda in na gansu suna biyayya ga Allah sai ido na yi sanyi, zuciyata ta yi daɗi. Sannan kamar yadda ya gabata a sautin da ya gabata na batun yawan ‘ya'ya da neman Allah ya ba mutum ‘ya'ya masu cika duniya da tasbihi da ambaton Ubangiji da hailala, a fili yake na mana cewa ‘ya'yan da ake nema kenan su ne nagari. Sannan wannan baya hana mutum in ya ga dama ya ƙayyade iyali, ya haifo adadin da yake so sai ya ɗaure haihuwa. Wannan yana hannun miji da mata ne, sai dai shari'a tana ƙarfafan namiji kada ya yi sai da yardan matarsa da yarjejeniya tsakaninsu. Nam idan baiwa ce tasa ko kuma auren mutu'a ne, ko mace ta so ko bata so ba, namiji na da haƙƙi ya ce baya son sa haihu. Amma aure da'imi da yawa malamai sun kawo sharɗin shawartarta da yanke matsayi tare da ita. So da haka kada mutum kawai ya tilasta matarsa alhali sun yi aure akan cewa shi baya son haihuwa, ita kuma tana son haihuwa, ya ce tilas ya hana ta haihuwa. Sannan musulunci ya hana ƙin haihuwar mata. Da yawa wasu idan aka ce an haifi ya kuma ta zama mace sai su yi baƙin ciki. To wannan al'ada ce ta jahiliya. Ruwayar Usulul Kafi juz'i na 6 shafi na 6 hadisi na 7 ta nuna cewa Ubangiji maɗaukaki ya fi luɗufi da tausayi akan mata fiye da maza. Akan Zul'ummal hadisi na 45,399 ya zo cewa ‘ya'ya mata su ne suka fi tausayi suka fi albarka. Cikin Kitabul Firdaus juz'i na 2 shafi na 272 ya zo cewa ba mai son ‘ya'ya mata sai mumini. Hakanan a cikin Alkafi juz'i na 6 shafi na 7 ya zo cewa ‘ya'ya maza ni'ima ce, ‘ya'ya mata lada ne. Allah yana tambayan ni'imomi yana sakawa da lada. A nan yana cewa za a tambaye ka game da ‘ya'ya maza da aka baka, za su zamanto maka hisabi a lahira. A nan a fili yana nuna cewa ‘ya'ya maza da aka ba mutum za su zamanto masa hisabi a lahira, amma ‘ya'ya mata da aka ba shi za su zamanto masa lada mai yawa a lahira da zai shigar da shi aljanna. Don haka ne za mu ga Allah ya tanadi lada mai yawa ga wanda ya tarbiyyar ‘ya'ya mata har suka samu shiga gidajen mazajensu. Kuma manzon Allah yin da cewa ya mace ɗaya da aka ba mutum tana iya zamanto masa sutura daga shiga wuta. Idan ko ‘ya'ya mata biyu ne da shi, to saboda su za a shigar da shi aljanna.
Ruwaye da yawa sun zo a cikin Almustadrak ala Sahihaini, juz'i na 4, shafi na 196, da Kanzul Ummal, juz'i na 16, shafi na 444, da Makarim Akhlaq, juz'i na 1, shafi na 472, da suke nuni game da wannan matsala muhimmiya. Don haka ne za mu ga nuni mai yawan gaske kan ko abu aka siyo a fara ba mata, kamar yadda zuwa cikin Sawabul Amal, shafi na 239. Idan mutum ya kawo abu gida ya sayo zai raba, to ya fara ba 'ya'ya mata sannan ya ba maza. Kuma duk da an ce a faranta ran 'ya'ya baki ɗaya, amma fifiko yana ga faranta ran 'ya'ya mata. Ruwaye da yawa sun zo suna ƙin mutumin da ke ƙin 'ya'ya mata an ba shi labari an samu 'ya mace. A wata ruwaya daga Musnad Ahmad bin Hanbal, juz'i na 6, shafi na 134, manzon Allah ya nuni zuwa ga wannan matsala muhimmiya cewa kada ku sake ku ƙi 'ya'ya mata, cewa kada ku sake ku ƙi 'ya'ya mata, domin su ne masu sanya nutsuwa kuma su masu tsada ne. Ruwayoyi daban-daban kan wannan matsala suna nan, za a iya duba littattafai kamar Usul Kafi, juz'i na 6, shafi na 4, Kashful Gumma, juz'i na 3, shafi na 175. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala da ya tashi sai ya nuna kimar mace a cikin wannan al'umma, sai ya ba manzon rahama ya mace, ya kuma sanya zuriyarsa ta cikin zuriyar ya mace, domin wannan al'ummar ta gane jahiliyar da take faruwa a lokacin da aka aiko manzo. Jahiliya ce mai tsananin muni da taɓewa. Jahiltar musulunci da musulmi suka yi ne ya sanya suke ganin tamkar kai kace idan an ba mutum ya mace ba shi da zuriya, alhali 'ya'yansa ta ɓangaren 'yarsa mace ma jikokinsa ne, zuriyarsa ce. Lamarin koyi ya tabbata gare mu ga manzon Allah, amincin Allah ya tabbata gare shi. Abinda musulunci baya so shine 'ya'ya masu saɓawa, masu saɓan iyaye, masu munanan hali da makamancin wannan. Ruwayin Gurar Hikam, hadisi na 10,072 da 2963 da 5688 da Alkafi, juz'i na 2, shafi na 219, hadisi na 11, dukkaninsu babban misali ne na abin da yake muhimmi a musulunci shine ɗa ya zama nagari, amma ba muhimmanci ba ne ya zamanto mace ko namiji. A'a, Allah ne yake ba da maza, yake ba da mata, kuma kowannensu ni'ima ce da kyawawa daga Ubangiji subhanahu wata'ala, luɗufinsa ne da rahamarsa ne ga bayinsa. Sau tari mutum yana da ya mace ya tarbiyyantar da ita ta zama rahama gare shi fiye da ɗa namiji. Don haka ba ma'ana ma mu ga mutum yana baƙin ciki don Allah ya bashi ya mace, kamar jahiliyar da ta wakana ta gudana. Da yawa waɗansu tunane-tunanen da mutane suke yi na cewa ai ya fi son ɗa namiji saboda dalili kaza ba hujja ba ce babba. Na'am, ɗa namiji wani ne wanda yake gadar mutum wajen tafiyar masa da dukiya bisa al'adar wasu yankuna. Amma wasu yankuna babu wannan al'adar. Ya mace ma ita ma kamar namiji ce wajen tafiyar da kamfanoni da dukiyoyinsa. Wannan a yammacin duniya ba wannan tunani. A ƙasashen mu akwai wannan tunani. Ɗa namiji ne zai bi shi kasuwa, zai tarbiyyarsa, sannan ya gudanar da business ɗinsa, ya kula masa da dukiyoyinsa, yayin da a wasu ƙasashe babu wannan. Wannan yana daga cikin dalilan da ya sa mutane suka fi son namiji. Da wannan za mu ce za a iya girmama wannan al'ada saboda reality ce, hakika ce da ba za a iya musunta ba ta wannan ɓangare. Ta wannan ɓangare ba laifi mutum ya fi son a bashi namiji idan ba shi da 'ya'ya saboda wannan dalili. Amma dalilin jahiliya shine a kore cewa yana son ɗa namiji baya son 'ya mace bisa jahilci da jahiliyar jahilcin wancan zamani. Shi yasa ma za mu ga addu'o'in da suka zo suna neman ɗa ko 'ya, dukkaninsu suna nuni zuwa ga nagari ne, ba suna cewa namiji ko mace ba. Na'am, akwai addu'o'i da kuma abubuwa da idan mutum yana son namiji zai yi da suka zo a ruwayoyi daban-daban. Sai dai kafin mu zo bahasin addu'ar neman ɗa, a nan za mu ce addu'ar neman mace ta gari wacce za ta haifar masa 'ya'yan Ita ce za mu fara nuni zuwa gare ta. Idan mutum yana neman aure, to ya roƙi Ubangiji, ya yi addu'o'i daban-daban. Wata ruwaya daga cikin Usul Kafi, juz'i na 3, shafi na 481, hadisi na biyu, ta zo cewa idan mutum yana son ya samu mata ta gari, ya sallah raka'a biyu, ya gode Ubangiji, sannan ya ce, ya Ubangiji, ni ina son ya aure, ka kaddara min daga mata daga cikin mafi kame wasu, mafi kiyaye wasu garanta da dukiyarta gare ni, mafi yalwarsu arziki, mafi girman su albarka, sannan ka kaddara min abin haihuwa tsarkakakke da gare ta, wanda za ka sanya shi abin haihuwa na gari a rayuwata da bayan mutuwata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.